Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Al-Afasi, ina ma dai da Sheikh Al-Afasi shiru yayi da ya fi masa alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Bisa jawabi da na yi kwanaki game da Al'afasi kan waƙan da ya sake yana la'antan Iran, yana la'antar Iran. Badalan kan cewa kai ko ma dai misali ma dai kamar yadda wani ya faɗa ce amma zai la'antan gaba ɗaya, to ya hada da Iran da Isra'ila da Amerika. To da sai a fahimci mutum ne adali. To bai yi wannan ba, sai yana la'antan wato ainihin Iran. A daidai wannan lokaci da ya bayyana gare mu cewa zaluncin Amerika da makircinta ya bayyana ƙarara, ba wai manufansu rusa Iran ba ne kawai, manufarsu shine rushe duk wani ƙasashen musulmi. Babu wani mai hankalin da bai san wannan ba, sai dai mutumin da ko bai san inda kanshi ke mishi ciwo, ko son rai ya ɗebe shi, ko kuma dai wani rauni na rashin fahimta. A taƙaice, so sai shi Al'afasi da ya ga martani ya masa yawa, kamar da kuke gani a bidiyon nan, da saurari bidiyon shi na ɗaya da ya yi a kamar a gida, da na biyu da ya yi kamar a cikin mota. Duka wayannan bidiyoyin ba su ba da ma'ana ga komai ba, hasali ma da ma dai ya yi shiru to da abin ya wuce. To sai yi ƙoƙarin bayyana manufarsa da kuma kare kansa game da wannan waƙa da ya yi, wanda shi ma ya fahimci wannan waƙa da ya yi ta taɓa musulmi sosai. Domin me? Duk wani Bafalastini ba zai ji daɗin wannan waƙa ba, duk wani ɗan Iraki ba zai ji daɗin wannan waƙa ba, kai duk wani wanda yake rayuwa a Gabas ta Tsakiya wallahi ba zai ji daɗin wannan waƙa da ya yi ba, saboda waƙa ce kai wayanda zan ce ba za su damu da wannan waƙa ba su ne za mu ce 'yan Siriya. Me yasa su kuma 'yan Siriya ba za su damu da wannan waƙa da ya ba? Ma'ana ba za su ji zafin waƙa ba, ko kuma ba za su ga laifin Al'afasi dangane da wannan waƙa ba. Shine mulkin Bashar Assad da taimakon ƙasar Iran aka cutar da Ahlus Sunna da ke wannan yanki, wanda ta'addancin da Bashar Assad yawa musulmi a wannan yanki bai gaza abin da Netanyahu yake yi a Falastinu ba. So kaga a wannan mataki, kaga a nan wajen Iran abin zargi ne. To amma a wannan mataki za mu iya fahimtar mu hukunci muke yi gaba ɗaya. Shin menene manufar ƙasar Amerika da Isra'ila akan al'ummar musulmi na Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya? Suna da manufar kafa the Great Israel, wanda shi kanshi Al'afasi ya fi san da wannan. Sun bayyana a fili, sun bayyana, sun ɓoye, sun yi, sannan sun fito sun bayyana cewa manufarsu shi ne za su kafa babban ƙasar Isra'ila, wanda wannan kafawan zai zama ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amerika ne. Sun bayyana, sun nuna map ɗin, za su ƙwace Siriya, za su ƙwace Lebanon, za su ƙwace Iraki, Falastinu duka, har Iran, Yemen, har Saudiya, har Makka da Madina. Duka wannan yana ƙarƙashin wato tsarinsu. Shin Al'afasi bai san da wannan ba? Ya fito yake irin wa'innan maganganu cewa wai daga cikin dalilin da Al'afasi ya bayar, ni fa duk wanda ya san ni wallahi ina ƙaunar mutumin nan. So amma a wannan fagen fa bana tare da shi, kuma ba shi zai sa wai in rushe da alheransa ba. Domin shi ɗan adam yana da fari, yana da baki, yana da inda yake da nashi weakness ɗin. But abin sai dai weakness nashi yayi matuƙar bayyanuwa a nan kuma yayi muni. Idan misali da ba faɗa ake yi tsakanin Yahudu da Iran ba yayi wannan waƙa, wallahi ba wanda ba zai ma samu follower, zai ma samu supporters. Ko muna daga cikin wanda za mu yi supporting nasa, saboda mun san cewa Iran ita ma tana da nata mai matsalolin. Kamar yadda mu ma ƙasashen Laraba irin Saudiya suna da nasu matsalolin da in ka auna su za ga a babin Qur'ani da hadisi su ma abin tuhuma ne. So amma a nan wajen sakin wani waƙa da yake supporting, da yake kushe Iran, ko yin wata magana da yake nuna kushe da ƙasar Iran a daidai wannan lokaci, na rantse da Allah, kana so ko baka so, dole ka yadda kana goyon bayan Amerika ne da Isra'ila, dole ka yadda kai mabiyansu ne.
Amma wai dalilin da daga cikin dalilan da ya bayar, sai ya ce wai mu suna ji suna gani ƙasan Iran tana babbake ƙasashensu ta hanyar jefa bama-bamai a cikin ƙasashensu. Wannan dai harin da Iran take kaiwa cikin bases base base na sojojin Amerika ita ce hujjan shi. Wannan ba hujja ba ne. Domin me? Menene na farko tukuna amfanin wannan bases na sojojin Amerika a cikin ƙasashen musulmi? Manufarsu shine mulkin mallaka ce ga ƙasashen musulmi. Babu wani amfani ɗaya da wa'innan base na sojojin Amerika ke yi, ba da amfani. Domin sun bayyana adawarsu da musulunci ƙarara a duniya. To me ya rage tsakaninku da su? Illa kuma ku bayyana adawa tsakaninku da su. Allahumma sai ta inda za ku nuna siyasar ku, amma su fa an kai matakin da yanzu sun yi power da sun yi tuna bayyana wa duniya cewa sun gama defeating namu. So da haka ai kaman ba zai yiwu a ce ni ina da akuya ba, ina kiwon akuya, kawai sai makwabci na aka kama shi ajiyan kura aka ajiye mashi. Ai dole kaga yanzu idan na tashi ina kallon wannan kuran a matsayin barazana ce ga akuyata. To shine fa abin da ke faruwa tsakanin Iran da ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita da suke da base base na sojojin Amerika. Domin ita Iran tana kallon wannan base base na sojojin Amerika a matsayin barazana ne gare ta, kuma da ita ne za da wannan bases din za a amfani a rusa ta. Dole hanyar da za ta iya bi ta fara kare kanta a matakin farko shine duk wani base da ke da alaka da wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasar Iran, shine ta ruguje wannan bases din. Kuma ta bayyana cewa ba ta kai hari kan fararen hula illa iyaka sai kuma ƙasar da ta goyi bayan Amerika ta kai mata hari, to economic din wannan ƙasa yana cikin barazana. Wanda ko kai ma haka za ka yi. Duk wani makwabcinka da ya zo ya tattaro makiya saboda kai, wallahi dole wannan makwabcin ya zama makiyinka, kuma dole ya zama his under target. Idan ka tashi ɗaukan mataki kan makiyinka, dole duk wani kayan makiyinka da ke cikin makwabtanka wallahi sai ka ɓata. Ta alama kan kama adalci. Allah ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada. Allah ya ce mu zama masu tsayuwa akan adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abin mamaki, a cikin jawabin Al'afasi sai yake bayyana cewa ai yayi la'anci ƙungiyoyin jihadi. Daga cikin ƙungiyar da har ya haɗa su, ya ce duk 'yan Ikhwan ne, ya ce har da Hamas. Yanzu saboda Allah, a daidai wannan lokacin da musulunci ke cikin ƙasƙanci, a samu wasu suna ƙoƙarin daga tutan musulunci da ƙoƙarin dawo musulunci da kimarsa ta hanyar jihadi da makami, sun yarda su siyar da ransu, su haƙura da duk wani jin daɗi na duniya, a ce wani musulmi zai zo yana cewa wai a'a, wai na mutanen abin Allah wadai ne. To yanzu misali idan ba Hamas, ka gaya mu masu jihadi yanzu a duniya, wallahi ba za ka nuna ko ɗaya ba. To kana nufin a wannan zamanin babu jihadi ne, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mun dawo zuwa ga jihadin sannan addinin namu zai dawo, kuma in muka bar jihadin za mu kaskanta? Saboda haka kaga maganganun da Al'afasi yayi maganganu ne waɗanda kwata-kwata ba za ka auna su a ma'auni na ilimi da hujja da dalili ba. Wallahi da na saurari jawabansa na ji kunya, saboda ni ba zan ce kaga bai san abubuwan da ke wakana ba na tarihi da sauransu. Wannan fa jarumtan da Iran take wajen rusa nuna wa kafirai yatsa, mu ya kamata mu yi shi, kuma mu ne muka tun asali tarihi ya ruwaito mu muke yin wannan. Saboda duk wani futuhat da aka yi wajen kafa daula islamiyya, wallahi Ahlus sunna suka yi shi. Tun da aka kafa Shi'a ba su taɓa karɓo Kudus daga hannun kafirai ba. Mutum na farko da ya fara karɓan Kudus, ya fara yanta Kudus daga hannun Yahudawa, shine Sayyidina Umar. Mutum na biyu da ya yanta Kudus daga hannun Yahudawa shine Salahuddin Al-Ayyubi, wanda Salahuddin Ahlus sunna ne kuma dan Falastinu ne. Duk wanda ya je karanta kissarsa zai ga asalin jawabai a kansa. Da haka Shi'a a yanzu ne kawai da lalacewar mu ya kai matakin inda ya kai, har Shi'a ake ganin cewa wani barazana da wani ƙoƙari take yi. Ko mu yanzu muna goyon bayan Shi'a ne saboda ta ɗauki salo irin namu ne, irin salon da Allah ya ce a ɗauka akan kafirai. Dalilin da yasa muke goyon bayan da kenan, wanda ya kamata mu farka da irin dogon sumar da muka yi domin ganin mun tunkara maƙiyan mu. Allah ta'ala ya ce wato la tattakizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd.
Allah ya ce dukkaninsu masoyan juna ne, kuma wallahi ka kurke su a matsayin masoya. To ka ji dalili. Da haka duk wani Ahlus Sunna da yake jin haushin Iran, to kaga kawai abin da ya kamata ku yi, ku farka, ku yi irin aikin da take yi domin ganin kun yanta addini da al'ummar musulmi da suke masu rauni da ake cin zarafinsu. Yanzu dai gashi ko ba komai yanzu Iran tana ƙoƙarin kiyaye mutane masu rauni da ake ƙoƙarin cin zarafinsu a ƙasanta, wanda ba don tsayuwanta ba da an kai matakin da za a ce tana rayuwa irin rayuwar da 'yan Falastinu ke yi. Inda a ce shugabannin Larabawa sun yi tsayuwar da irin tsayuwar da Iran ke yi yanzu, ai da yanzu duk kaskanci da kashe-kashen musulmi da wulakanci da muke gani a Kudus da yanzu babu shi, saboda akwai hanyoyi da yawa da za a hukunta ƙasar Isra'ila da Amerika. So muna fata wannan saƙon ya isa zuwa ga mutanen da ba su fahimci saƙon nan ba, duk da akwai wanda na san sun saba man a fahimta, amma dai gaskiya ni dalili nake bi. Wannan ita ce dalili, maganan kenan. In ba dalili, wannan ra'ayinka zaka je ka faɗa kuma, amma ra'ayinka ba mai hana ka faɗa, amma ka tabbatar da ra'ayinka yana kan dalili mai ƙarfi. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.